Ya Allah Ubangiji, mun roƙi ka sauƙi, kawo ɗaukinka ya ta'ala shiyar arewa. Bismillahi zani sa farkon ambatawa, ba a haifai ba, bai da ɗa, bai bauta wa kowa, bai haifa ba, lam yalid, mai izza da kuwa. Bayi ne muna ta roƙo na ba gazawa, babu abin da ya buwa ya gwani mai iyawa.
Inda ma na gane cewa hanyar Zariyan ne, lokacin kuma safiya ta kusan yi ma muka iso wajen wannan turare.
Kusan yinin daren ku kwashe kuna tafiya.
Ai tahiya muka ta yi ba tsayawa har sahe, kuma ba takalmi a ƙafafunmu. Shikenan na ta roƙonsa, na ce su saki yarinyar nan tun ma lokacin da suka sallami wancan mutumin. Na ce su sake ta tun da ni gani ni mata duk inda za a sai mu je. Suka ƙi yadda. Shikenan sai muka bulla wannan wuri, sai muka ratsa wannan shuke-shuken turare, muka wuce shi, muka ratsa wata gonan masara, sai da aka je tsakiyarta, aka je gindin wata ɗorawa haka an sassara rassanta, sai suka zaunar da mu nan. Lokacin gari ya waye ma, sai suka zaunar da mu nan, muka zanna nan kuma gari ya waye, ruwa kuma aka ci gaba da ruwa. Ba taɓa ruwa ba a wannan shekarar mai yawa kamar na wannan lokacin. Kaga dai cikin dare mun yi tahiya cikin ruwa, sahiya kuma aka dasa ruwan nan. Sai suka zaunar da mu gindin iccen nan, aka yi ta ruwa har yamma, ba mu je ko ina ba. Suna daga bayan mu riƙe da bindigogi, amma su suna sanye da rigunan ruwa na leda. Muka wuni nan gurin da ya zaune, sai da magarba ta yi, sai suka ce mu tashi mu ci gaba da tafiya. Muka ci gaba da tafiya, sai muka zo daidai inda za a tsallaka titin Funtuwa zuwa Zaria, wajejen ba nisa dai daga Maraban Maska. Shikenan sai suka ce to tunda wayanda suka kamo sun gudu, su mu kaɗai ba mu ishe su ba, saboda haka za su tara motoci su ƙara samun mutane. Shikenan sai suka ce wasu su wuce da mu, su kuma suka tsaya bakin hanya, suka kwakwanta bakin hanya da bindigogi. Sai mu muka yi gaba. Muna can sai muka ji harbe-harbe bayan mun ɗan yi nisa. Sannan daga baya sai ga su da gudu, sun rugo da gudu sun zo sun same mu. Muka ji suna ba da labarin cewa ai motocin soja ne suka zo, suna sun yi jerin gwano, wata Hilux haka na gaba, sauran motoci na baya. A cikin Hilux ɗin akwai sojoji da bindigogi. Da suka fara harbi, sojojin masu mai da martani. To shine su sun san dai sun harbi motar, sun harbe ta, ba su tabbata ko sun kashe wani ba ko sun sami wani oho. Su kuma dai da aka yi harbi suka ga an kusan samun su, sai suka rugo suka taho, ba su dai sami nasara sun tarbe kowa ba. Sai suka zo, muka ci gaba da tahiya, muka ta tahiya, muka tsallaka rafuka kashi-kashi. Ina jin mun tsallaka rafuka sun kai uku, sun kai uku. Sannan kuma akwai wani barkakken dam haka can wajejen Maska, shi ma sai da muka tsallaka shi. Sannan akwai wani sulo wanda shi ma ya fashe, ruwa ya mamaye wajen, ya koma kamar rafi, shi ma mun tsallaka shi. To muka ta tafiya, muka ta tafiya cikin daren nan har muka je garin Maska. Suka ce to akwai wani gida da suka niyya za su fasa a cikin garin Maska ɗin.
Kowa ya sani arewanmu tana da girma kan sha'anin tsaro, a damun wuce ko ina ma, kowane lunguna da saƙonta ana ta noma, ko a ina ya je ana dubi ne da ƙima, ko da kasuwar ƙasashen waje ɗan arewa. Tun kafin zuwan Bature a arewa kun san ta haɗa malamai ƙwararru masana a kocan, tuntun sun ƙware ga mulki tsarin su kocan, ta kuma tattaro ƙabilu da yawansu tun can. Turawa da sun ka zo su sun san arewa. Nan Najeriya muna da ƙabilu da dama.
Nan a arewa ne suke da yawa a fil azalma, nan muke zaune lafiya ba wani ƙorafi ma. Na san 'yan kudu akan nashewar mu nema, ne yasa kiran mu Hausa Fulani arewa. Halayenmu masu kyawu na riƙon amana, haka ne halukanmu can da mutunta juna, har wasa ake na al'adu can sanina. Hausawa bare-bare da Fulani a hina, har wasu na ganin mu ɗaya ne don ufuwa. Mu mun san irin zumuntar da take tsakani, mai noma yana ta noma na har garani. Makiyaya suna ta kiyon su a da Fulani, matayensu masu kawo nono a birni, me ya jawo wanga ruɗu muka tambayawa.
Suka yi waya, aka kawo masa abinci, mu ma suka ba mu dambu ne, suka ba mu muka ɗanci. Sai kuma suka sake shawara cewa ba za su fasa wannan gida ba sai sun sake dawowa.
Mata ne suka kawo masu abincin ko?
Ba mata ba ne, maza ne, ina jin informants ɗinsu ne dai.
Dama ana zargin kamar abin da ke so in tambaya, kamar mutanen suna haɗe da mutanen cikin gari ne wanda suke kawo masu labari ko kuma su nuna wanda suke so a ɗauka.
Kwarai kau. To abin da nake zato kenan, mutanen cikin garin irin mutanensu su ne suka kawo masu wannan dambun. To suka ba su yarda dai mun gansu ba, don sun kai mu bayan wani gini, sannan su suka zagaya can suka anshi dambun suka kawo mana muka ci. Bayan mun gama ci muka ci gaba da tafiya har wajen kuma 3n dare, sai muka iso wajen wani ɗan ƙauye, wani kufai haka, duk mutanen sun tashi saboda
shi wannan matsala na insecurity.
Eh, amma ga gidajensu nan, komi na nan cikin gidajen, sun dai rarrafe gidajen sun bar wurin. An ce zuwa suke su wuni sai aikin gona, in dare ba su kwana.
Saboda kada sauran fargaba.
Eh, so muka zanna nan, suka hura wuta, suka ji ɗumi, suka gasa masara. Sannan muka shiga cikin wani masallaci nan muka kwana daga ƙarfe 3n dare ɗin zuwa wajen 6 haka.
A yini na biyu kenan.
Yawwa, yini na biyu sai muka tashi. Da muka tashi tun wajen 6 muka ci gaba kuma da tafiya. Muka yi ta tahiya, muka yi ta tahiya har wajen 3 na rana ko 3 ko 4 haka dai. Sannan sai suka yi waya suka ce masu babura su zo. Sai wasu Hilani suka zo, sun kai su babura sun kai wajen bakwai haka. Sai suka ɗaɗɗauke mu a kan baburan. To shine aka kai mu wurin da suke tsare waɗanda suka kamo ɗin. To shine muka je muka iske mutanen da sun riga sun kamo su. Akwai waɗanda kwana 2 kafin su kamo mu su ma sun kamo su a Bakori, mutum biyar. Da wani mutum da 'ya'yan shi 'yan mata guda biyu, sannan da wasu samari yara matasa guda biyu. Tare aka kamo su su biyar a cikin garin Bakori ɗin. Sannan kuma daga gefe guda akwai matar wani member na House of Assembly a nan Katsina, wanda suka kamo a Kurami. Kurami kusa da Bakori ne, bai kama kilomita 6 tsakaninmu. Su kuma sun kamo su yau, su ne suka kamo kamar kwana 2 bayan nan suka je suka kamo mu. Amma su wa'incan guda biyar ɗin sun kamo su kamar kwana 10 kafin mu muka iske sun kwana 10 a nan gurin. To shine da kuma wasu waɗanda suka kamo irin wajen su Maska ɗin nan da sauransu. To haka muka ta zama, ni dai har na kwana kamar 10.
A wasu sun kai ku nawa kenan waɗanda suka kamo?
Mu wajen ina tsammanin goma sha, a mu 21 ne. Mu 21 ne. Mata bakwai, maza 14. Haka haka na iske a wurin. Har da mu. To haka muka ta zama. Akwai wasu waɗanda suka tare akan hanya a babban mota su biyar.
Uku daga cikinsu 'yan Makurdi ne, sun shigo mota daga Jos. Biyun kuma da direba ne da yaron mota. To su an kai mu da kwana ɗaya sai aka sallame su, saboda an kawo kuɗin fansa na direban da yaran mota. Amma su wayannan guda uku ba su san ma waya kowa ba, ba su da waya, ba su san wanda za su yi contacting ba.
Barna garin bare bari yau Boko Haramun, ba mu san me ake nufi sam da shirin ga komu ba. Islamu ne bayan da suke karkashe mu, bambancin da ke akwai na musulmin cikinmu bai kai aiki saba in bancin tunzurawa. Bal ni dai ina ganin mummunan shirina ba tun yau ba, dobe fyaɗen da suke da rana. Bari in ƙara bayyana muku babban zatona, ba matsala ba ce ta addini ne ganina. Boko Haram a yau suna kashe kowa da kowa. Menene ake nufi bayan izgilanci? Mahara na kashe mutum gun neman abinci, masu harin fa har masallaci har a coci, misa har a shaguna da wurin kasuwanci. Masu akal su gane kullin da ake kitsawa.